Bismillahirrahmanirrahim. Ni ko ita. Babi na shida. Wannan kayan da ake siya wa Fatima na san na kamfe ne. To ku yi ku gama don ba zan ba wa kowa ita ba sai mai jirgin sama. Wannan kalmar ta cewa sai mai jirgin sama za ta ba wa Fatima ta shiga ran Samad ta zauna. Daga an tashi magana sai ya ce shi matuƙin jirgin sama zai zama.
Dan Momi ta bashi Fatima. A haka har Fatima ta yi wayo ta fara gane 'yan uwanta. Kullum in Samad ya shigo ta gan shi ta dinga kuka sai ya ɗauke ta. A haka suka yi sabon da sai bacci ne yake raba su ko kuma in ya tafi makaranta. Kamar yadda ta saba da Samad haka ta saba da Haidar. Tunda shi Haidar ko da yaushe suna tare da ita. Shi kuwa Kamal miskili ne, gashi tunda ya taso yake da iya yi. Ko da yaushe cikin gayu yake, shi ala dole sai ya zama likita yadda maman shi take. Fatima na da shekara 3 Momi ta haifi Nana Khadija. A lokacin Momin Samad ita ma ta haifi Nana Aminatu, wacce ta ci sunan Gireni suke kiranta da Minal. Fatima na yin wayo aka saka ta a makaranta. Lokacin su Samad sun kammala JSS ɗinsu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har suka kammala secondary school. Nan Kamal ya tafi Cairo, shi kuma Haidar ya tafi London. Samad kuwa University Lagos ya tafi don karantar pilot. Bayan shekara 5, Fatima tuni ta kammala secondary school ɗinta, a lokacin kuma ta yi saukar Alƙur'ani a makarantarsu ta Islamiyya. Tunda Fatima ta zama budurwa take fama da samari. Fatima iya haɗuwa ta haɗu. Don komai da ake son mace ta kasance da shi ta mallaka. Duk saurayin da ya tozali da ita burinsa a ce shi ne ya mallake ta. Wata rana sun dawo daga Islamiyya ita da wata ƙawarta Amira. Suna tafe suna hira. Gab da za su shiga kwanar anguwarsu suka yi karo da su Habib shi da abokinsa. Tunda Habib ya ɗora idanuwansa akan Fatima ya ji duk duniya ta shiga ransa. Take ya ja burkin mashin ɗin yana yin fakin a gefen hanya. Fatima da Amira kwata-kwata ba su kula da su Habib ba. Kawai tafiyarsu suke. Sallamar da suka ji an yi musu ita ta dakatar da su. Habib ya ce, "Sannunku bayan Allah. Dan Allah ku yi haƙuri, kuna tafiya mun tsai da ku." Amira ce ta furta, "Babu komai, sai dai gaskiya muna sauri don kun ga nan hanya ce kuma ba mutunci ba ne a ce mun dawo daga makaranta mu tsaya a hanya." Habib ya ce, "Wannan haka ne. To don Allah in babu damuwa ina so ki ba mu adres ɗin gidanku don ina son yin magana da ƙawarki." Fatima na jin hakan ta ɗago tana duban Habib lokaci na farko. Saurin ɗauke kanta ta daga kallonsa tana yin gaba ta bar Amira a tsaye tana faman karanta wa su Habib kwatancen gidan. Bayan kwana 2 ranar babu makaranta da yamma suna ɓangaren Gireni suna hira. Duk lokacin da babu makaranta dama al'adar duka family ɗinsu ne kowa ya zo gidan ɓangaren Gireni su yi ta hira, yara kuma su yi ta wasanninsu. Mai gadin gidan ne ya shigo suka gaisa ya ce ana sallama da Fatima a waje. Duk 'yan matan wajen sai da suka dubi Fatima suna jiran su ji me za ta ce. Maryam dai ita ce babba kuma a lokacin bata fara zance ba duk da tarin masoyanta. Fatima ta kalli baba mai gadi ta ce, "Baba, ka ce ga ni nan zuwa." Duka matasan 'yan matan suka saka shewa suna faɗin, "Sho, su Anti Fatima ashe an yi kasuwa lallai ne." Fatima miƙewa ta ba tare da ta ce musu komai ba ta yi ɓangaren su. Fatima shiryowa ta sannan ta fito ta nufi hanyar gate ɗinsu. Tana zuwa ta samu Habib zaune a kan mashin ɗinsa yana danna wayarsa. Sallama ta yi masa sannan ta gaida shi a natse. Amsawa yana sakar mata wani murmushi mai jan hankali. Fatima tun sadda suka haɗu da Habib ta kalle sa ta ji duk duniya ba wanda ya kwanta mata irinsa. Tamkar sun daɗe da sanin juna. Haka Fatima ta saki jiki suna hira. Suna tsaka da hira sai ga motar Yaya Samad ta danno cikin anguwar. Tun da ya hango Fatima a tsaye ya ji gabansa ya yanke ya faɗi. A hankali har ya ƙaraso bai shiga gidansu ba, kawai ya nufi gidansu Fatima kai tsaye. Mai gadi ya buɗe masa ƙofa ya shiga tare da mai da ƙofar ya rufe. Habib ya dubi Fatima ya ce, "Ko dadinmu ne ya dawo in shiga mu gaisa?" Fatima ta yi murmushi ta ce, "Yaya Samad ne, daɗi baya ƙasar ma, sai nan da jibi zai dawo." Murmushi Habib ya sannan ya ce, "Ki ce yayanmu ne, ai shi ma ya kamata in gaishe shi, saboda shi ma sirikina ne." Fatima ta buɗe baki za ta yi magana kenan sai ga Samad ya fito daga gidan ta ƙaramar ƙofa. Wajensu ya nufo fuska a ɗaure, kana ganin sa ka san ba lafiya ba. Ko sallama bai yi ba ya ce, "Mighty, me ya fito da ke waje?" Fatima ta yi shiru bata ce komai ba. Habib ya miƙa Samad hannu da nufin su gaisa, Samad ya dube su a fusace ya ce, "Riƙe gaisuwarka malam, ina so ka sani daga yau kar ka ƙara zuwa wajenta, dan an riga da an yi mata miji." Fatima ɗagowa ta yi tana duban Samad, ita abin mamaki ya bata wai an yi mata miji. To yaushe aka yi mata mijin bata da labari? Kafin ta dawo daga dogon tunanin da take kawai ta ji an riƙe mata hannu, an nufi cikin gida da ita. Habib tun da ya kalli ƙwayar idon Samad ya ga zallar kishin Fatima da kuma ƙaunarta a shimfiɗe cikin ƙwayar idanuwansa.
Take san duk inda aka shiga aka fito, to wannan ba cikinsu ɗaya da Fatima ba. Kuma cewa da yayi an yi mata miji, ya san ba kowa ne mijin ba illa shi da ya ga santa a cikin idanuwansa. Shi kuma yanzu ya fara ƙaunar Fatima, kuma zai ci gaba da zuwa har lokacin da Allah zai cika masa burinsa na mallakar ta a matsayin mata. Samad bai saki hannun Fatima ba har sai da suka shiga ɓangaren Gireni. Duban ta yayi sannan ya ce, "Mighty, me yasa zaki karya dokar cikin gidan nan? To idan baki sani ba ki sani, duk Daddy sun ce dukkan mu babu wanda zai auri bare, auren gida za a dinga yi. Anti Maryam ma yanzu haka an yi mata miji, ɗan gidan Kawu Sani, wato wanda suke ɗan wa da ƙani da su Daddy. Me yasa ke zaki janyo abin da za ku samu matsala da Daddy? Please Mighty, dan Allah kar ki ƙara kula wani a waje, saboda bana so a yi miki faɗa." Fatima ta dubi Samad ta
Na ji ka ce an yi wa Anti Maryam miji, kuma ni ma an yi man miji. To na ji ka faɗi mijin Maryam ɗin, to ni kuma waye nawa mijin?
Yaya Samad ya ɗan yi murmushi sannan ya ce, za ki ji ko waye nan ba da jimawa ba. Yana faɗin haka ya shige ya gaba ya bar ta tsaye tana tunanin abin da ya faɗa mata. Wasa-wasa tuni soyayya mai ƙarfi ta ƙullu tsakanin Habib da Fatima. Habib sosai ya shiga ran Fatima saboda iya kalami da nuna kulawa tare da iya ɗaukar wanka. Kullum in aka taso su daga Islamiyya za su tsaya a wani waje ita da shi su sha zancen su. Momi ta yi mata faɗa saboda daɗewar da take kafin ta dawo gida, amma ta ƙi. Kullum sai ta bari duk 'yan families ɗinsu sun taho gida sannan ita take tahowa. In aka yi mata faɗa sai ta ce ita ai malamin su ne yake ba su aiki. Sai sun gama sannan suke tahowa gida. Ranar nan ita da Habib suna tsaye sai hira suke yi hankali kwance. Kawai sai ganin daɗin ta tai a tsaye shi da Samad. Take hanjin cikin ta ya kaɗa ganin irin duban da daɗin nata yake mata. Habib durƙusawa yana gaida daɗin Fatima, sai dai ko kallonsa daɗin bai yi ba, ya riƙe hannun Fatima suka bar gurin riƙe da hannunta. Suna zuwa gidan ya shiga dukanta wanda kowa na gidan sai da ya kama kansa. Tunda Alhaji Abubakar yake bai taɓa saka hannu ya doki wani a cikin gidan ba. Sai ga shi yana dukan shalelansa wacce ya fi ƙauna fiye da kowanne ɗansa. Kuma duk wanda ya kwana ya hantse ya san da wannan ƙauna tsakanin Fatima da dadinta. Amma yau gashi ya kama ta yana mata dukan da bai taɓa yi wa wani ba. Da ƙyar Gireni ta zo ta ƙwace Fatima ta yi ɓangaren ta da ita sai kuka take. Fatima ake duka amma Samad a cikin jikinsa yake jin zafin dukan nata da ake yi. Tabbas da ya san Daddy irin wannan dukan zai yi wa Mighty ɗinsa, da bai rako Daddy wajen da ya san Fatima na tsayawa ita da Habib ba. Tun lokacin da ya fara ganin Habib da Fatima ya ƙarasa saka idanuwa a kanta. Duk irin tsayawar da take yi da Habib duk akan idonsa take yi, ba ƙaramin ciwo yake ji a ransa ba, don yana ganin Habib yana neman rushe masa duk wani shirinsa. Shi yasa ko da aka taso daga Islamiyya kowa ya dawo gida amma ban da ita. Dadi yana gida, don haka ya shiga tambayar ina Fatimar ta tsaya, kowa ya dawo gida amma ita ban da ita. Nan Momi ta shaida masa cewar kullum yanzu haka take kuma ta yi mata faɗa amma ta ƙi dainawa. Nan ya miƙe a fusace ya fito don zuwa makarantar ya ga me yake zaunar da ita. Yana fitowa suka yi karo da Samad, ya ce ya zo ya raka shi su je makarantar su Fatima don ganin abin da yake zaunar da ita, kowa ya dawo gida.
Shi ne Samad ya rako shi wajen da suke tsayawa da Habib. Tun daga ranar aka sa Fatima takunkumin fita, tun da dama ta yi kandi wannan kuma ta yi sauka. Wasa-wasa sai ga Fatima na satar fita suna haɗuwa da Habib a lungun gidan su Amira ƙawarta. A lokacin ne Habib ya siya mata waya duk da dokar da aka sa musu ta hana su riƙe waya. Tun da lokacin Fatima ta bijirewa maganar daɗin ta da Momi akan Habib, babu irin dukan da Alhaji Abubakar bai mata ba akan Habib. Da hana ta fitowa, amma tamkar tunzura ta ake yi. Habib ya riga ya mallake zuciyar Fatima, ba ta ji ba ta gani sai abin da Habib ya sata. Tun daga nan gaba mai tsanani ta ƙulli tsakanin 'yan gidan su Fatima da Habib. Ko da Samad ya samu Fatima da maganar soyayyarsa, dubansa ta yi cike da jin haushi don gani take duk shine ya janyo mata komai. Cike da jin zafinsa ta ce, "Amma za ka ba da labari ina da wanda nake so. Dama ashe kai ne mijin da kake cewa an yi min. To ina so ka sani ba ni da ra'ayin auren dangi, ina da wanda nake so. Don haka ina mai baka shawara da ka je ka samu wata a cikin family, amma ni ba na so." Duk wannan maganar da take faɗa masa ashe mominta tana tsaye tana jin ta. Samad ya durƙusa da gwiwoyinsa ƙasa ya ce, "Mighty, ki taimaka ki so ni, wallahi da gaske ina son ki. Duk duniya aka cire Momi da Daddy wallahi ba wanda zai kai ni son ki. Na so ki tun ban san meye so ba. Ina ƙaunar ki tun baki san kanki ba." Fatima ta ce, "Me yasa a lokacin da ka so ni baka koya min yadda zan so ka ba? Ina so ka yi haƙuri, a yanzu zuciyata ta Habib ce kawai." Tana faɗin haka ta shige ta bar Samad durƙushe yana kuka tamkar wani ƙaramin yaro. Tabbas yana son Fatima, kuma yana jin ba wanda zai nuna masa son ta bayan iyayen da suka haife ta.
Haka ya miƙe jikinsa har rawa yake saboda wani zazzaɓi da ya rufe sa. Fatima na cikin ɗaki tana aikin waya da Habib, mominsa ta shigo ta fara dukanta. Duka take mata wanda ita kanta bata san haka ta iya dukan yara ba sai ranar. Da ƙyar Gireni da Anty Amarya suka ƙwace ta. Momi hawaye ne ya fara sauka a idanuwanta ta shige ɗakinta da gudu. Wacce irin yarinya ce wannan ta haifa? Duk cikin gidan ba wanda ya samu gatanta amma ita ce za ta kasance mai ba su matsala. Haka Gireni ta shiga rarrashin Fatima ta ce, "Mama na, mai yasa ba kya jin magana ne? Kina kallon yanzu kusan kullum sai kin jawa kanki duka haka kawai. Kin san halin wannan iyayen naki, tunda suka nuna ba sa son tarayyar ki da yaron nan gwanda ki haƙura." Fatima ta kalli Gireni idanuwanta sun yi ja ta ce, "Wallahi Gireni ina son Habib, kuma ba zan iya haƙuri da shi ba. Ina so ki samu Daddy ki yi masa magana, in har ba za a aura min Habib ba to wallahi za a iya rasa ni." Gireni duban Fatima ta shiga yi tana jinjina kai tare da jinjina wannan ƙarfin soyayyar da Fatima ke wa Habib. Bayan kwana 2 kwata-kwata Momi ta daina shiga harkar Fatima, ko gaida ta Fatima ta yi ba ta amsawa. Duk wannan abubuwan ba su damu Fatima ba, don a ganinta ita ba laifi ta yi ba tunda ai aurenta Habib zai yi. Bayan kwana 2 duka families aka ɗauka Samad ba shi da lafiya, kuma cutarsa akan soyayyar Fatima ne. Kowa sai zuwa duba shi yake yi amma ban da Fatima, da ko saƙon sannu bata aika masa da shi ba. Har ya gama cutarsa kowa ya je duba sa, amma ban da Fatima. Don har faɗa suka yi da Gireni akan hakan amma fir ta ƙi. Yanzu haka duk gidansu kowa baya shiga harkar ta, kawai Gireni ce take kula ta, ita ma don tana matuƙar son Fatiman ne. A haka aka ci gaba da tafiya har Habib ya fara wa Fatima maganar zai turo iyayensa. Fatima ta je ta samu Gireni ta gaya mata akan ta samu dadinta ta faɗa masa. Bayan kwana 2 Alhaji Abubakar ya dawo daga Dubai, sai da ya huta sannan Gireni ta same sa da maganar Fatima da Habib. Nan ta nuna masa illar hana yaro abin da yake so, kawai ya amince ta auri wanda take so. Alhaji Abubakar ya ce, "Haba Hajiya, kin san mun riga da mun shirya auren zumunci a tsakanin yaran nan baki ɗaya, kuma kin fi kowa sanin tun Fatima na yarinya na bawa Abdulsamad ita. Ta ya za ta karya mana wannan dokar tamu, Hajiya?" Gireni ta ce, "Na san da haka amma ina so ka yi haƙuri ka ba wa mama na wannan yaron. Ba mu san abin da Allah ya ɓoye ba." Alhaji Abubakar baya iya musu da mahaifiyarsa tun fil azal. Don haka ya ce, "Na amince amma da sharaɗi. In har ta auri wannan yaron, duk abin da ya je ya dawo daga baya kar ta sake ta dawo man gida. Kuma ina so ta samu wani daga cikin iyayenta su aura mata shi don ba ni da lokacin hakan. Zan sa kuma a yi min bincike akan yaron don sanin waye shi, meye asalinsa kuma mecece sana'arsa." Tun da Gireni ta je wa da Fatima labarin amincewar dadinta take murna, duk da sharaɗin da ya faɗa ko a jikinta tunda za ta samu muradin ranta. Tun ta shaida wa Habib abin da daɗin nata ya ce tare da faɗa masa zuwa binciken da za a yi.
Habib ya yi murna sosai, don haka ya je wa da Hajiya Jamila da maganar. Hajiya Jamila ba ta yi wani farin ciki da jin maganar ba, sai ma tuhumar Habib da ta shiga yi akan wata sana'a yake da zai riƙe yarinya irin Fatima da ta fito daga cikin gidan manya. Habib lokacin ya kammala karatunsa yana ta neman aiki amma shiru bai samu ba, duk da irin kyan da takardunsa suka yi, amma har yanzu bai dace ba. Duban Hajiya Jamila ya sannan ya ce, "Mama, ko ba ni da aiki na san Fatima za ta zauna da ni. Tana mutuwar sona kuma a koda yaushe tana shaida min ko da ban da komai za ta zauna da ni. Ni dai dan Allah mama ina so ki faɗa wa su kawu a je a nemo min auren Fatima." Hajiya Jamila ta dube sa sosai tana nazarin sa. Tabbas da gaske yana son Fatima, ita kanta shaida ce. To amma auren Habib tamkar toshe mata hanyar jin daɗinta ne. Cikin satin nan take da niyyar bayyana wa Habib ƙudurinta a kansa. Haka dai Habib ya ci gaba da bayyana wa Hajiya Jamila irin ƙaunar da yake yi wa Fatima har ta tashi ta fita. Bayan kwana 2 Habib ya matsa wa Hajiya Jamila da maganar zuwa gidan su Fatima. Dan ita ma ta bayyana masa ƙudurinta a kansa da son amincewarsa. Sosai Habib ya girgiza da jin batun Hajiyar tasa. Yana zaune sai da ya miƙe tsaye yana duban ta. Ta ya za ta ce ya kusance ta alhalin tana mahaifiyarsa? Sosai abin ya tsaya masa ya fara tunanin ko dai ba ita ce ta haife sa ba. Ya yi nisa sosai a tunani ya ji Hajiya Jamila ta dafa kafaɗarsa. Saurin juyowa yana kallon ta, ta kashe masa idanu sannan ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, wannan abun ba komai ba ne don mun yi. Kuma kai ne da riba don na yi maka alƙawarin ko nawa kake so zan baka kuma zan yi maka. Kawai amincewarka nake so sai in sa a je a nemo maka aiki tare da auren Fatima." Habib shiru ya ba tare da ya ce komai ba, dan ganin abin yake tamkar a mafarki. Wai uwa ce take neman ta yi zina da ɗanta? Wai ya zubilla, wannan wacce irin rayuwa ce?
Fita ya ba tare da ya ce komai ba ya bar gidan. Bayan kwana 2 kwata-kwata Habib ya daina zama a cikin gidan. Ko abinci Hajiya Jamila ta ajiye masa baya ci saboda ya rasa abin da yake masa daɗi. Sai da aka kusa kwana 5 a haka sannan Hajiya Jamila ta samu Habib a ɗakinsa. Zama ta kusa da katifar da yake kai tana dubansa. Cikin muryar kissa tare da ta fara magana. Yanzu ashe akwai abin da zan nema a wajenka amma ka kasa yi min? Habib, duk wani gata na baka a duniya kuma ina kan baka shi. Yanzu haka ba saka aminiyata Hajiya Zulai ta yi magana da sirikinta aka samo maka aiki a kamfaninsu. Kuma na san za a samo maka ko don yadda muke da ita. Yanzu haka zan sa maka 500,000 a cikin akawunt ɗinka don ka yi hidimar neman auren Fatimar. Habib na jin haka ya miƙe da sauri yana duban Hajiya Jamila. Ɗaga masa kai ta alamar da gaske. Ai tuni Habib ya janyo ta jikinsa yana faɗin ya amince. Tun daga nan suka ƙulla wannan mummunar alaƙar a tsakaninsu. Dan Hajiya Jamila ta saki bakin aljihu ta dinga kashe wa Habib kuɗi. Tuni aka tura gidan su Fatima aka nema masa aure. Duk binciken da Dadi ya yi akan Habib bai samu wani munin abu da aka ce yana da shi ba. Sai dai an faɗa masa tunda suka tare a anguwar babu uba namiji sai dai uwa mace kawai. To duk mutanen anguwar sun ɗauka mutuwa ya shi yasa don haka ba wanda ya damu. Kuma ko da masu neman auren Fatima suka je gidan sun shaida musu mahaifin Habib ya rasu. Mahaifin Samad shi ne ya amshi kuɗin auren Fatima tare da tsaida musu ranar aure. Ko da bikin Fatima ya zo gidan Alhaji Abubakar tamkar ba biki ake yi ba. Ba wanda ya damu da bikin, kowa sabgar gabansa yake. Samad kuwa tuni ya tafi ƙasar London wajen Haidar da kuma ƙaro karatu na wata 3. Dan ba zai iya zama ya ga an yi bikin Fatimarsa a gabansa ba. Haka aka yi biki ba wani armashi, komai Gireni ce ke yi mata. Haka aka kai amarya, komai na ɗakin ta duk daɗin su Samad ne ya yi mata. Satin Fatima ɗaya da aure aka yi bikin Anti Maryam 'yar gidan da Haladu. Sosai aka sha biki, Naira ta yi kuka. Fatima duk irin hidimar da aka yi a bikin Maryam ta samu labari. Bata nuna damuwar komai ba tunda dai ita ta samu muradin zuciyarta. Farkon auren Habib da Fatima sosai yake kulawa da ita. Duk wani farin ciki yana bata, har fita suke yawon shan ice cream. Hajiya Jamila ba laifi tana sakar wa Fatima fuska suna shan hira sosai. A haka har suka kai wata 6 hankalinta kwance. Granny tana zuwa jefi-jefi tana duba zaman Fatima. Kuma ita ma Fatimar tana zuwa gida duk da irin yadda suke mata in ta je. Amma ba ta gajiya, duk kwana 2 tana zuwa. Ci gaban labari. Ko da Hajiya Jamila suka ƙarasa wajen boka, samun wani alhajin birni suka yi a wajen. Nan suka zauna zaman jiran ya sallame sa su ma su shiga. Ba su fi minti 10 da zama ba alhajin ya fito cikin shigar alfarma. Hajiya Jamila tana duban sa ta tafi kallonsa da kuma tunanin ina ta san wannan fuska. Shi kuwa kwata-kwata hankalinsa ya tafi kan kiran da ake masa a waya. Miƙewa Hajiya Jamila ta tana kuma bin bayansa da kallo. Hajiya Zulai sai magana take mata tare da shaida mata boka na cewa su shiga. Ganin kwata-kwata hankalinta ba a wajenta yake ba ya sa ta zunguro ta da kafaɗa. Da sauri Hajiya Jamila ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi. Hajiya Zulai ta ce, wannan kallo haka ko dai kin san shi ne? Hajiya Jamila ta ce, mu je ke dai, in mun fito za mu yi magana. Nan suka shiga tare da shaida wa boka aikin da suke so a yi musu. Nan boka ya kalli Hajiya Jamila ya sheƙe da dariya tare da cewa, tabbas wannan yarinyar za ta bar gidan, sai dai barin gidanta zai sa yaron ki ya juya miki baya. Kuma in dai ta bar gidan ba zai ƙara kusantar ki ba, ba zai ga mutuncin ki ba. A ƙarshe ma zai iya neman rayuwarki. Wata irin zabura Hajiya Jamila ta tana maimaita maganganun da boka ya faɗi. Dubansa ta ta ce, ran boka ya daɗe, ba wata hanyar wacce za a bi a hana komai faruwa? Murmushi ya mata ya ce, hanya ɗaya za ki bi, ita ce ki bar shi ya zauna da wannan yarinyar. Kuma ku guji aikata shaiɗancin ku a idonta, don duk ran da ta sake ganin ku akwai rikici sosai a gaban ku. Dan Hajiya Jamila ta ce ya yi mata aikin da za ta shanye Habib ɗin da kuma Fatima. Ya zamo komai za su yi ita da Habib, Fatima ba za ta yi magana ba. Nan boka ya shaida mata Fatima tana da tsari a jikinta, ba lallai tsafi ya yi aiki a kanta ba. Haka dai ya ba su magunguna a kan su Habib ɗin suka sallame sa tare da tahowa gida. Fatima tana zaune a kan kujera tana karatun Alƙur'ani wayarta ta shiga ringin. Da sauri ta ɗaga ganin an rubuta sunan Yaya Haidar. Tana ɗaga suka gaisa tare da tambayar lafiyar junansu. Ne yake kuma tambayar jikin Gireni tare da ce mata shi ma cikin satin nan zai dawo Najeriya. Haidar yana mutuwar son ƙanwarsa, duk irin abin da ta yi wa iyayensa akan Habib bai sa ya juya mata baya ba. Shi yasa ita ma take ji da yayan nata, don daga shi sai Samad suke son ta.
Bayan sun gama hira ya tambaye ta lafiyar mijin nata, sannan ya tambaye ta ko tana buƙatar wani abun. Fatima ta shaida masa ba ta buƙatar komai. Har kuɗin da Yaya Samad ya bata sai da ta shaida masa. Nan suka yi sallama ta ajiye wayarta ta tashi ta shiga bedroom. Sai wajen bayan isha'i sannan su Hajiya Jamila suka dawo gida. Da yake motar Hajiya Zulai suka je, don haka gidan Hajiya Jamila suka sauka. Bayan sun huta Hajiya Zulai ta ce, "Ina so ki faɗa min a ina kika san wannan alhajin birnin." Hajiya Jamila ta gyara zama sannan ta dubi Hajiya Zulai ta ce, "Na san shi a lokacin da nake tashin bariki na a garin Iko. Farkon zuwa na garin Iko na sauka a gidan wata Hajiya Talatu mai abinci. Ganin irin ƙirata da kuma yadda ta ganni ba wata babba bai sa ta anshe ni don ta san za ta samu da ni. Ni kuma dalilina na shigowa duniya shine auren dolen da kawuna yake son ya yi min." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya. Mun gode.